Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun ta cikin ƙoshin lafiya. To ga wannan airdrop ɗin, zan ce ko wani sabon airdrop ne da zan kawo shi. Shi ma wannan automatic ne, automatic ne dai da mana kamar mining ne yake maka, amma me yana a extension wallet ne a desktop kenan. Wayanda suke amfani da system kuma sun san PC. Yawwa, idan ka tashi da farko, abin da za ka yi, ka fara zuwa kai download ɗin extension wallet, ma'ana su Kiwi Browser ko Mises Browser. Za ka iya zuwa ka je ka yi downloading ɗinsu a cikin Play Store naka ko App Store ga masu amfani da Android. To idan ka je ka sauke wa'innan application ɗin, guda ɗaya za ka zaɓa a ciki, ko Kiwi Browser ko Mises Browser, anyone. Idan ka so, duk wacce ka riga ka ɗauko za ta yi. To abin da za ka yi, za ka zo wajen search naka nan gurin na saman na browser naka, sai ka zo ka danna kan wajen search, sai ka danna wannan down, sai ka danna down validator, down validator Chrome extension. Gashi nan, gashi nan ya fito ma. Sai mu tafi searching. Yawwa, gashi nan za mu ga ta fito mana a nan gurin haka. Sai mu zo mu danna kan nan down validator Chrome extension. To a nan gurin gashi nan za mu ga ta riga da muka ɗan yi zooming, za mu ga ta sa mana inda za mu yi adding to Chrome. Sai mu zo mu danna add a gurin, sai mu ɗan jira, sai sun buƙaci mu ba da umarni. Ok, mu ɗan yi ba haka, sai mu ɗan jira ta ta gama searching, ta gama adding kenan. Yawwa, gashi nan muka duba za mu ga yanzu gashi nan ta yi adding kenan, suna maganar remove from Chrome. Bayan mun yi wannan, sai mu sauko nan gurin. Sorry, nan gurin akwai wajen ɗan dugungunan nan ga masu amfani da Chrome browser kenan. Sorry, Kiwi browser, masu amfani da Kiwi browser. Gashi nan za mu ga ta nan a nan gurin down validator Chrome extension, sai mu danna shi. Shi ma wannan zai zama kamar grass ne, yanda ka san grass haka yake. To bayan ta nuna ma nan gurin, gashi nan "Welcome to down validator Chrome" wane da something da wasu 'yan bayanai. Mutum ya so zai iya tsayawa ya karanta shi. Sai mu zo nan gurin mu kuma mu danna continue. Nan gurin sai mu sa continue. Bayan nan za su ce za su buƙaci nan gurin, za mu zo nan gurin inda aka sa "Don't have an account", mu danna register. Bayan mun danna register, a nan gurin za mu rubuta suna. Mutum sai rubuta sunan da yake amfani da shi, ko misali in sa Umar Omaro haka, da sunan da ka so zaka kake amfani da shi zaka iya sawa. Sai kuma a nan mutum zai rubuta email address nasa kenan. Mu gani muka sa u ko yawa, gashi nan um9 something, gashi nan. Mutum sai nan gurin ya zo ya sa password ɗinsa, password ɗin da yake so zai sa nan gurin. Nan ma mutum sai ya ƙara maimaita password a nan gurin. Bayan mutum ya gama sa a nan gurin kuma, sai mutum zai sa referral code. Wannan referral code ɗin zan ajiye mana shi insha Allah. Mutum sai pasting ɗin wannan code ɗin. Bayan ka riga ka yi, sai ka zo ka danna nan gurin da aka sa create account, sai mutum ya danna. In kana so kai saving ɗin wannan password ɗin da waya a wayarka, za ka iya yi, amma ni ba na buƙata, zan sa not now. Sai in danna kawai. Gashi nan in muka yi creating, za su tura mana da link ta cikin email ɗinmu. Sai mu koma kan cikin email, sai mu je kan cikin email ɗinmu. Sorry, za mu iya duba cikin spam folder. In ba mu gan shi a can ba, za su iya tura mana shi a spam folder. Sai mu ƙara zuwa mu duba cikin spam folder. To again, bayan mun riga mun yi wannan, sai mu dawo nan gurin baya, sai mu zo mu danna gurin da aka sa login, sai mu sa email ɗinmu da password ɗinmu. A nan gurin za mu yi login ɗin account ɗinmu. Nan ma not now. Yawwa, to shikenan abin da mutum zai yi, kana danna haka shikenan, gashi nan mutum already ya riga ya registration. Sai kuma mutum in yana da damar zai yi boosting, zai iya zuwa zai danna nan gurin, gashi nan, zai iya zuwa nan gurin ya wannan ɗinsa boost. Sai ka zuwa ka danna nan gurin, gashi nan za ka iya zuwa ka yi following ɗinsu a Twitter handle account nasu, za su baka wannan. Gashi nan sa maka follow 5000 Discord account, ga Telegram group, duka za ka iya zuwa ka join duka sai su kara ma. To Allah ya mana jagora. Wannan shine abin da za ka yi. In dai ka riga kai registration ɗin nan, shikenan ka riga ka gama.
Kuma ba abin da za ka sake yi. A je registration yanzu kana da hali. Wassalamu alaikum warahmatullah.